Girman garar ɗin ta samu, to shi ma alwashi ne kai kana ta addu'a Allah ya sa ka samu kai, to shi ma wannan za mutum zai cika da. Amma ka ɗauki alwashi za ka yanka ma wani shaiɗanin aljani ko wani abu, to ko da sunan shi, to wannan ainihin shirka ne. Da haka mi hankali, mutane suna nan suna sanya mutane cikin shirkoki, suna ɓata masa ainihin addini, kuma da sunan ainihin suna musulmi. Haka nan isti'ana da istighatha, neman taimako, agajin da ba wanda zai iya yin shi sai Allah. Misali, mutum yana ƙoƙarin wani abu ko zai faɗi ko menene, maimakon ka kira sunan Allah wanda ba wanda ya isa ya kawo ma agaji wannan, sai ka kira sunan wani ya taimake ka, ko wani abu na gadon gidanku, ko wani abu wanda kake ganin girman shi, to wannan shirka ne. Shine istigasa wadda take ta haramun, wanda ba wanda ke iya shi sai Allah. Ka tai ka faɗi, wai ka ce bismillah, Allah gyara, ko sai ka kira wani na gadon gidanku, doguwa kamar, to shikenan, ko ya gajera ya masasau, in gidanku masasau ne ke da gwai, to wannan shirka ne. Ko kuma shehu ne kake ganin kai albaji ne kake ya shehuwa ne, kana ganin shehun ya duk kaman kabar Allah. To wannan istigasa, neman taimakon a wannan lokacin, ba wanda ya isa ka tai ka faɗi ya tsare ka in ba Allah ba. Da ka kira wani wanda ba Allah kuma ba ya iyawa, ba aikin shi ba ne, in ma ka ga baka faɗin ba, Allah ne ya tsare ka, ba wai wannan wanda ka kira. To shi wannan kiran kafirci ne, shirka ne. Da haka wannan duka yana daga nau'in abubuwan da ya kamata mu kiyaye, mu kula da su. To shi wannan nau'in na tauhidi na cewa duk ibada ba a ma kowa ita sai Allah shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu, to shine abin da aka samu matsala tsakanin manzanni da al'ummominsu, saboda sun riga sun saba da shirka tun lokacin Annabi Nuhu alaihi salam. Gwagwarmayar da aka ta yi kenan har zuwa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A ce a bauta ma Allah shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu, nan ne matsalar da aka samu. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wa tanibu tagut. Hakikan ma aika manzo mai da'awa cikin kowace al'umma, kowace al'umma, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Babu wata al'umma sai mai gargaɗi ya shige a cikin ta yayi wa'azi. Kowa sai ya ce ani ibudullaha, ku bauta ma Allah, wa tanibu tagut, ku nisanci tagut. Wa'azin da suka yi ta yi kenan. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da ya zo, abin da ya ta yi kenan. Abinda kafiran Qurayshawa suka maida mai amsa, suka ce aj'ala al-alihata ilahan wahida, yanzu duk allolin nan wanda ke gare mu sai a maida Allah guda kaɗai? Saboda suna da alloli alloli cikin ɗakin Ka'aba. Kafin musulunci ya shiga Makka, gunki 360 ke da kwai, gumaka 360. Ƙabilolin Larabawa kowane da gunkinsu, kowane ya kawo ya cusa. Sai to yanzu duk allolin nan wanda ke gare mu, akwai allan iska, akwai na ruwa, akwai na rana, akwai na kaza, akwai wani mai taimako in za a kasuwa, to duk ya koma guda ɗaya, duk za a iya biyan buƙata. Su nasu tunani kenan, ba Allah ɗaya ba iya biyan buƙata. Amma dai akwai gunki na in kasuwa za ka ga wanda ake roƙo, in gona za ka ga wanda ake roƙo, in balaguro za ka ga wanda ake, in kaza za ka yi. Suka ce to a maida guda. Inna haza la shay'un ujab. Ce wannan abun mamaki ne, sai Allah guda ya isi duniya, isi jama'a. Wan talaqal mala'u minhu, wasu jama'a daga cikin su suka tai anum shi kai ku tai ba, wasbiru ala alihatikum, ku yi haƙuri bisa allolinku, ku ƙyale shi. Inna hadha la shay'un yurad, wannan wani abu ne kawai ake ni kawai, rabu da shi. Ma sami'na bi hadha fil millati al akhirah, ba mu taba jin wannan magana ba a cikin al'umma wanda suka wuce, a ce wai a tsaya ga Allah ɗaya, ba mu taba ji ba. In hadha illa ikhtilaf, wannan kiran ƙarya ne kawai, ku rabu da shi. Haka suke ta aibata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko yanzu matsalar da ke da duk mutumin da ya ce a tsaya ga tauhidi, Allah shi kadai za a bauta mawa, shi kadai za a mai ibada, sai ya samu wannan ƙalubale, sai an ga ya matsa, sai an ga ya matsa. Har yanzu shi dan ya ki shafa ma mutane lafiya da wannan bala'in da wannan masifa, saboda ya san shi ne makamin da zai raba ka da addini kwata-kwata. Ko da ka ce musulmi ne, kana nan kana ta shirka, kana nan ya hidda ka daga musulunci, shi hankalin shi ya kwanta, ya ji daɗi. Muna fata abin da muka karanta Allah ya samu mu albarka a ciki, wanda muka kuskure ko muka yi tuntuɓin harshe, muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala Allah ya gafarta mu. Allah, muna roƙonka ka ɗaukaka musulunci da musulmi duk inda suke, ka kaskanta kafirci da kafirai duk inda suke.
Allah tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka ka tsare mu wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Duk munafukan da suke neman su kawo mu farmaki da sisina, wanda suke na gida da na waje, Allah ka san su. Allah, ba wanda isa ya ɓoye maka. Allah ka mun maganin su ya Allah. Allah, muna haɗa ka da su. Lokutan da suka gabata, Allah kai ne ka ɗaukaka mu, ka ba mu kariya. A yanzu ma da gobe da kowane lokaci, Allah kai ne ke ɗaukaka mu, Allah ke ba mu kariya. Duk wani wanda zai zo da wani munafuci, Allah ka tona mashi asiri, ka bayyana shi. Mu kuma Allah tabaraka wa ta'ala ka ba mu iko gare shi. Duk bayin Allah, ma'aikata, sojawa.